أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko magana akan shi Professor Sheikh Isa Ali Pantami ba, na janye wancan ƙuduri, dole ta kama sai na ce wani abu. Kamar yadda na rubuta cewa abun ɓoye ya fito fili kuma dara ta ci gida. Sannan wani ya fito yana yi wa malam kamfen. To dalilin da zai samu wannan magana saboda tunatarwa ne gare mu, musamman mu Muhammadawa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran 'yan siyasa waɗanda suke faɗi tashi akan siyasarsu. Abu na farko abun da ya sa muka ce abun ɓoye ya fito fili, wani bidiyo ne da wani bawan Allah ya yi, wanda insha Allah yanzu zan bar ku da bidiyon ku ji abun da ya yi, sannan kuma mu ɗora abun da za mu ɗora insha Allah. Wani bawan Allah ne masoyi ga Sheikh Professor Isa Ali Pantami wanda ya fito musamman saboda wato ya zama ya nuna irin goyon baya da yake bashi. So amma zan bar ku da bidiyon da Allah ‘yan uwa ku saurari abun da yake faɗa tukunna kafin ce wani abu.
Ke yasa ana maganan Profesa Malam Isa Ibrahim Pantami cewa ya tsaya gwamnan jihar Gombe, ana ta a'a Gombe ba a san shi, a'a Gombe ana san shi, a'a duk wanda bai san Pantami munafiki ne. Duk malaman Gombe duka, duk wani malami a Gombe in baya son Pantami munafiki ne, kuma yana gab da ya gangara bakin boda ma ya zama dan iska. Saboda akwai buƙatar ka zo ka ma mutane bayanin me yasa ba ka san Pantami.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji wannan bidiyo. Ya ce Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito neman gwamna a Gombe. Akwai waɗanda suke nuna ba sa so. Saboda haka duk wanda baya so munafuki ne. Sai ya ce malaman Gombe, sai ya ce duka ya haɗa mu. Duk da mu ba malamai ba ne, amma ma'ana malamanmu dukkanmu mu munafukai ne. Sannan muna gab da mu zama 'yan iska. Abin da na lura ma a wannan kalmar tasa cewa suna gab da su zama 'yan iska, wato ina tunanin ya so ne ya ce suna gab da su zama kafirai. To sai ya ga maganar za ta yi nauyi, sai ya kome ya ce suna gab da su zama 'yan iska. To da cewa munafukai da cewa 'yan iska ɗin gaba ɗaya, wanne ne mai sauƙi a ciki? To ‘yan uwa, wannan kalma da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa, wallahi, tallahi, billahi azim, ita ce ainihin aƙidar wahabiyawa. Duk wanda ya sha gubar wahabiya babu wani gyara. Abun da ya faɗan nan yadda Allah ya matse shi ya fito ya faɗa, to duk wanda yake jin wahabiyanci izala, wallahi haka sai mutumin kirki sai nasu su kaɗai. Ya dai ce mana munafukai gaba ɗaya Gombe fa. Kai kana wani gari, kana harkokinka, baka san mutanen Gombe ya suke ba. Sannan baka san Malam Isa Ali Pantami ya yake da mutanen Gombe ba. Ka mana kuɗin goro, ka ci gaba ɗaya munafukai fa. To don Allah mu tsaya a ce mana munafukai da aka yi, duk malaman mu fa na Gombe. Munafiki kala biyu ne. Akwai munafiki na aƙida, akwai munafiki na mu'amala. Munafiki na aƙida dai kafiri ne, ɗan wuta ne, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar mana cewa Innal munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To wannan munafiki na farko kenan. To idan ma ba wannan din shi wannan malami ya samu a ciki ba, ya samu a cikin munafukan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun man kunna fihi, salasatun man kunna fihi fa huwa munafiqun, cewa abubuwa guda uku in mutum ya samu kansa a cikin su munafiki ne. Wannan munafurci ne wanda baya fidda mutum a da'irar musulunci. To duk kowanne dai aka saka mu a ciki, an yi mana mummunan abu, an kuma yi mana mummunar kalma. Amma wannan fa ba wani abu ba ne, duk ba wahabiya duk duniya haka suke. Abun da ke ran sannan ya fito ya faɗa, duk ba wahabiyan da yake jin wahabiya haka suke, babu canji. Kawai dai Allah ne ya matse shi yasa ya fito ya faɗa. Dan Allah yanzu idan mun ce ba ma son masu irin wannan aƙida su shugabance mu, mun yi laifi? Yanzu wanda ya ce ma munafiki, ya dubi malaman ka ya ce suna gab da su zama 'yan iska, yanzu wannan ne zai samu shugabanci ma adalci? Saboda haka wannan wato ya tabbatar da abun da ke zuciyansu ne. Kuma wannan abu na ƙiyayyar bayin Allah da ƙiyayyar wanda ba sa wahabiyanci ba ɓoyayyen abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bar shi ba, sannan ahlul baitin Annabi ba su bar shi ba. Idan an ce mana munafukai, wallahi ba mamaki. A nan garin Gombe akwai babba daga cikin jagororin Izala, ana kiransa Dr. Jalo Jalingo. Wasu shekaru sama da 10 ya zo wannan gari na Gombe ya yi tafsiri a masallacin filin ƙwallo a Bolari, masallaci na Izalan ɓangaren Kaduna. Da bakinsa ya fito ya ce Sayyidina Ali munafuki ne, yana yi wa Annabi hasada, uzu billahi. Wannan ya faɗa kowa ya ji. To da Allah, Sayyidina Ali ma bai tsira a wajen wahabiyawa ba, ina ga mu? Kuma jagororinsu, musamman in ka ɗauki irin su Ibn Taymiyya, musamman ma Ibn Taymiyya, wanda insha Allah ba nukɗar mu ce a nan mu ɗauko mu kawo cewa ga inda yake cewa Sayyidina Ali yana da ha'inci, musuluncinsa bai inganta ba. Duk Ibn Taymiyya ya ga Sayyidina Ali wannan cewa ya musulunta yana yaro, musuluncinsa bai inganta ba. Tunda ba su yadda da sahabban Annabi ba, ahlul baiti, za su iya cewa Sayyidina Ali munafiki, ina ga mu? Wannan ba wani mamaki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ai bai tsira wajen su ba, bai tsira wajen su ba. Su ce mara mutum ɗaya kamar kowa, su ce ba a cewa albarkan Annabi, su ce Annabi bai san gaibu ba, su ce iyayen Annabi yan wuta ne, su ce Annabi na fitsari a tsaye, su ce Annabi yana da ƙwarƙwata. Annabin ma bai tsira ba balle mu. Saboda haka ba wahabi yana nan kaman ba yahude ne shi. Duk wanda ba ba wahabi ba a wajensa ba musulmin kirki ba ne, kai ba ma musulmi ba ne. Shi yasa zaka ga duk wata ƙungiya a duniya yan ta'adda to na wahabiyawa ne. A ce ma ISIS, a ce ma Ansaru, a ce ma Taliban, a ce ma Alƙa'ida, a ce ma Boko Haram, duk wata ƙungiyar da take iya kashe mutane, ta sa musu bom a masallaci, ta sa musu bom a kasuwa, ta sa musu bom a coci, ta sa musu bom a tashar mota, kar ka raba ɗaya biyu, in dai ƙungiya ce ta addinin musulunci, ta ƙungiyar wahabiyawa ne. Su ba su yarda da kowa musulmi ba ne. Yanzu dai ga abin da wannan ya fito ya faɗa jama'a, ya ce duk malaman Gombe munafukai ne, suna gab da su zama yan iska. Amma bari sake sa mana bidiyon da Allah a sake jinsa da kyau jama'a. Gashi nan, mu ji abin da yake faɗa jama'a.
Yasa ana maganan Profesa Malam Isa Ibrahim Pantami cewa ya tsaya gwamnan jihar Gombe, ana ta a Gombe ba a san shi, a Gombe ana san shi. A'a, duk wanda bai san Pantami munafiki ne. Duk malaman Gombe duka, duk wani malami a Gombe in baya son Pantami munafiki ne. Kuma yana da ya gangara bakin boda ma ya zama dan iska. Saboda akwai bukatun ka zo kama mutane bayanin me yasa baka son Pantami. Na rantse da Allah da ya busa.
To mun zo mu yi bayani, ba ma son Malam Isa Ali Pantami. Abun da yasa ba ma son sa kuma irin wannan aƙidar da ka bayyana.
Wanda muna da yaƙini babu wahabiyan da abun da ka faɗan nan baya ransa. Ba ku yadda da kowa ba. Wannan abun da ka faɗa shi yasa muka zo mu ma bayani, mu yi wa duniya bayani. Ba ma son Malam Isa Ali Pantami saboda ba wahabiye ne, kuma yana da damuwa da wahabiyanciyansa fiye da siyasarsa. Ba ma so, ko ba ma yi, ko ba za mu yi ba mu. Sannan abun da ya sa ‘yan uwa na ce dara ta ci gida, ba fa mu ‘yan ɗariƙa ko kuma mu Muhammadawa masoya Annabi Muhammadu, har da ‘yan ƙur'aniyun, ba fa mu ne muka fara cewa Malam Isa Ali Pantami ba ma son sa ba. Hatta ‘yan uwansa Wahabiyawa a garin Gombe sun ce ba sa son sa. Amma zan ba da misali da wani daga cikin 'yan siyasanmu na Gombe, kuma alhamdulillah shi muna da kyakkyawan fahimta da shi. Za mu ba da misali da shi ne ba don ba ma tare da shi ba, muna tare da shi saboda yana mu'amala mai kyau da mu, kuma Allah ya ba shi wani matsayi a baya, ya taimaki tsangayu na Alƙur'ani, mu ma ya taimaka wa makarantunmu, kuma yana mu'amala kyakkyawa da mu. Saboda haka mukan ba da misali da shi ne ba don ƙasƙantar da shi ba. Malam Isa Ali Pantami ba mu ɗan ɗariƙa kaɗai ne ba ma son sa ba, kuma duk wanda ya da sauran Muhammadawa muna ƙinsa ne saboda aƙidar wahabiyanci, aƙidar wahabiyanci, don haka ba ma son sa. To amma ga abin da wannan malami yake faɗa, wanda kuma alhamdulillah malamin nan yana kusa da wato Professor Isa Ali Pantami, aƙidar su kusan ɗaya ce, ko in ce ɗaya ce. Amma ga abin da yake faɗa, da Allah ‘yan uwa ku saurari wannan bidiyo. Wanda zai wannan magana shine Professor Baffa Garkuwa. Ga abin da yake faɗa.
Da yawa in ka samu malamai yan uwan Pantami ba sa supporting Pantami ya tsaya takara.
Malamai.
Amma me dalili?
To, abu guda biyu. Na farko shine a tunaninsu da yake lokacin da yake da dama su bai taimake su ba. Wannan yana cikin abin da kowa yake faɗa. Na biyu shine shi lokacin da Pantami yake minista, ya kai yana wani akwai, ba mu sani ba ko al'ada ce ko waye, babu wanda yake iya isa gare shi. To sai zamana cewa da manya da waye kowa suna ganin ji da kai yayi ta wannan ɗagawa da jiji shine haka zai zo ya
Haka zai
To, alhamdulillah yan uwa, wannan Professor Baffa Garkuwa kenan, kuma yana kusa da Malam Isa Ali Pantami a aƙida fiye da ni, fiye da dukkan wani ɗan ɗariƙa. Amma ga abun da ya faɗa, su abun da ya sa ba sa yin sa ga dalilinsu. Kuma ma wannan professor da nasa ba wai ƙage na yi ba, ko kuma na ce a yana kusa da Malam Isa Ali Pantami fiye da mu. A haka abun yake, yana tare da Malam Isa Ali Pantami fiye da mu. Wannan ita ce maganar gaskiya. Kuma wannan abubuwa ne wanda suke fili. Zan ba da misali. Shi wannan malami ga hotonsa guda ɗaya, da Allah duba mun hoton nan da kyau a gane cewa ya fi mu kusa da Malam Isa Ali Pantami. Da Allah duba mun wannan hoto, ga hoton nan na riga na sa. Da Allah wannan hoto da ake gani jama'a, wannan shine yayi maganan nan. Ga ɗan agaji, da Allah wannan uniform ɗin na wani agaji ne? Na Wahabiyawa ne, na Izala ne. An gani, ashe ya fi mu kusa da shi, amma kuma ya ce ba sa tare da malam. Shi ya faɗa, ya ce ba sa tare da Malam Isa Ali Pantami. An ga wannan jama'a, saboda a gane ya fi mu kusa da shi ne. Har yanzu akwai kuma hoto na biyu wanda shi ma zan sa muku don ku tabbatar ya fi mu kusa da Malam Isa Ali Pantami, amma kuma ga abun da ya faɗa a kansa, ba za su yi shi ba. Kai, lalle munafukai sun yi yawa a Gombe yanzu. A duba mu wannan hoto da Allah jama'a. Wannan dai Malam Isa Ali Pantami ne. Da Allah da wa aka gan shi jama'a? An gan shi da Professor Baffa Garkuwa kuma shi yake faɗan yanzu ba malaman Gombe ba sa son Pantami. An gan su tare, ashe an san ana da alaƙa kenan mai ƙarfi tsakani. Zan ƙara muku wani hoton har yanzu don in ƙara tabbatar muku shi mai wannan maganan ya fi mu kusa da Malam Isa Ali Pantami, amma ga irin kalaman da yake faɗa a kansa. Don haka idan an ce duk wanda baya son Malam Isa Ali Pantami munafuki ne, to ga wannan hoto ma na ƙara. Shi wanda ya wannan maganan, Professor Baffa Garkuwa, ga shi tare da shugaban Izala na ɓangaren Jos, Sani Yahaya Jingir, shugaban Muslim Muslim, ga shi nan an gani. To don Allah yan uwa, wannan wanda ya fito shi Dr. Isa ko kuma Dr. Baffa Garkuwa ya fito ya ce ba sa yin Pantami, ya ko kuma ya ce malamai ba sa yin Pantami. Yanzu ba duka da ɓangaren su na malaman da ɓangaren mu, duk malaman Gombe wanda ba sa son Pantami sun zama munafukai. Ba ba ni nace malamai ba sa yin sa ba, ga bidiyon nan yanzu na ɗora an ji. To wannan kenan. Sannan har yanzu abun da yasa ba ma yin Malam Isa Ali Pantami, muna ƙara faɗa, ya fi fifita ɓangarensa ne fiye da ɓangarenmu, yana da selfishness. Zan ba da misali guda ɗaya. Nan ba jimawa cikin watan da ya gabata, watan 4, 12 ga watan 4 a wannan 2026 ɗin, Malam Isa Ali Pantami ya je saukan wata makaranta mai suna Madrasatu Imami Nafi Litafizul Qur'anil Karim wa Dirasatil Islamiyya a nan gidan mai anguwa Doma. Da kansa ya je a matsayinsa na special guest of honor. Ya je shi ya yi bayanai sosai, har ya ɗau gudunmuwa na miliyan 6 ya ba su. Da Allah tambaya, yaushe Malam Isa Ali Pantami ya taɓa zuwa wata makaranta ta ɗariƙa, ya je da kansa ba wakilci ba, ya kai gudunmawa kuma na kuɗi ko da miliyan 1 ne, in akwai a kawo? Kaga ashe idan mun ƙi shi ba mu yi laifi ba, yana fifita ɓangarensa ne kuma yana take wani ɓangare. To ina za mu yarda da irin wannan jagoranci? Sannan wannan mutumi da yake cewa a Malam Isa Ali Pantami duk wanda bai zaɓe shi munafiki ne, akwai wata gaba da nake so da Allah a saurara sai in yi magana a kanta.
Ke yasa ana maganan Profesa Malam Isa Ibrahim Pantami cewa ya tsaya gwamnan jihar Gombe, ana ta a Gombe ba a san shi, a Gombe ana san shi. A'a, duk wanda bai san Pantami munafiki ne. Duk malaman Gombe duka, duk wani malami a Gombe in baya son Pantami munafiki ne, kuma yana gab da ya gangara bakin boda ma ya zama dan iska. Saboda akwai bukatan ka zo ka ma mutane bayanin me yasa ba ka san Pantami.
Ba ma so.
Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan kujeran gwamna ba zai yi shirka ba. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan kujeran gwamna ba zai yi kisan kai ba. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Pantami akan gwamna ba zai ce a kashe jariri ba. Na rantse da Allah, Pantami akan neman kujeran gwamna ba zai ce sai an taka Ƙur'ani dama da hagu, an yi kashi a shadda, kuma an ɗauki Ƙur'ani an share kashi da shi ba. Pantami ba zai wannan ba. In ka isa kai a cikin wanda suke neman kujera tare da Pantami, ka zo ka yi wannan rantsuwa a kan ɗan takaranka.
To wata sabuwa, wato duk wani ɗan siyasa mushirki ne, duk wani ɗan siyasa mai kashe rai ne, duk wani ɗan siyasa mai wulaƙanta Alƙur'ani ne. Idan muka ɗauki wato lisanul hal da yake magana a kai yanzu, ya ce Malam Isa Ali Pantami duk ba zai wannan ba, har yana cewa in ka isa, wato yana ƙalubalantar 'yan siyasa. Yanzu ni ba wai yana ɗan siyasa ba ne, yana cewa kamar yadda ya rantsuwa cewa Malam Isa Ali Pantami ba zai yi waɗannan abubuwa ba. Yanzu bayan an fahimce shi, duk 'yan siyasa ba mushrik masu walakanta Alƙur'ani ne. Kaga son rai ya jefa wannan bawan Allah cikin condemning ɗin ma duk 'yan siyasa. Yanzu duk 'yan siyasan nan mushrikai ne, duk 'yan siyasan nan matsafa ne, duk 'yan siyasan nan ne masu kashe rai ne, duk 'yan siyasan nan Wato masu wulaƙanta Alƙur'ani ne. Dan girman Allah, ya yi 'yan siyasar mu musulmi, duk 'yan siyasar mu nan ya mana adalci? Ka dubi 'yan siyasar mu nan, ga sunan muna da su da yawa, a tattara su gaba ɗaya a ce babu wani wanda za a iya rantsuwa a kansa bai da wannan hali. Shi wannan mai wannan magana ya jawo wa malam. To, abu na ƙarshe da zan rufe da shi, an ce an janye wannan bidiyo daga kan fejin Malam Isa Ali Pantami. To, ba laifi in an yi haka, an yi wani abun da ya dace, amma dai maganar ita ce, ina ake, ina masu lura da fejin Malam Isa Ali Pantami? Dai ko kai ne hasidin iza hasada, ko kai ne maƙiyin gaskiya, ka san cewa a harkar midiya a duniya suna number one. Dala ya kai malam aka yi sakaci a wannan feji nasa har ake iya sa irin wannan bidiyo a fito a yaɗa wa duniya shi, sannan daga baya ce an janye? Dan Allah, ba control a fejin? Ina sanin wannan fannin ya je? Ina sanin wannan fannin ya je har aka yaɗa wannan bidiyo? Kuma Hausawa sun ce magana zarar bunu. An riga fa an yi maganar nan, batun an janye wannan maganar fa ba zai yi amfani ba. Kuma na rantse da Allah, ina ƙara rantsuwa da Allah, wallahi tallahi billahi azim, duk ba wahabi, ban cire ko ɗaya ba, sai dai wani ya fi wani dama dama, duk ba wahabiyan da ya san wahabiyanci ya sha ya ƙoshi, aƙidar da wannan malamin ya fitar na ce duk gogewa ko rashin gogewa baya sa a nuna cewa wannan abun ba ra'ayinsu bane, ba kuma irin abun da ke zukatansu bane. To, saboda haka wannan muna kira ga 'yan uwanmu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu yi garaje wajen sake maƙiyinmu, maƙiyin harkokinmu, ya zo ya ce zai jagoranci lamuranmu. Ba zai hana mu komi na ibada ba, amma zai fifita ɓangarensa ya take namu ɓangaren, babu taimaka mana, wanda ko ba adalci bane a shugabanci. Allah taimake mu, Allah zaɓa mana shugabanni mutanen kirki, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.